إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 21 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Faɗar yara, mun gama da 10 na marmari, mun gama da 10 na wuya, suka ce mun shiga 10 na ɗokin sallah. Allah ta'ala ya sa mun shiga waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadana da sa'a. Allah ta'ala ya haɗa mu da falalarsa a ciki. Gabanin karatu ina farawa da jaje na hatsari da na samu labari ya faru a nan Abuja a bayan gari na tankar mai ko da ta zama sanadin mutane da dama da suka rasa rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye na gaba. Waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya musu rahama, waɗanda suka rasa dukiyarsu Allah ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi. Masu mota ɗin Allah ta'ala su ma ya canja musu, ya maye musu gurbi da mafi alkhairi. Na samu labari wajen Karu ne nan ko? Sannan na biyu, na samu labari a Kano ma akwai tsautsayi da ya faru na mota ɗin ko? Na tankar mai a wace anguwa ne? Na'am? A Dakata ko? Dakata a Kano ko? To waɗanda suka yi asara a ciki kowace iri ne, Allah ya mayar musu da mafi alkhairi, kuma Allah ta'ala ya kiyaye waɗannan jarrabawa nan gaba. Kuma lokaci ne da ya dace hukuma ta sa ido wajen tabbatar da cewa ana regulating tafiyan irin waɗannan manyan motoci da shigansu cikin jama'a hatsari ne. Dukkan wata duniya ko ƙasa mai ma'ana ba a barin abun kara zube, dole zama akwai iyaka. Allah ta'ala ya kare na gaba. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Dare na farko ya wuce, shine daren jiya, kuma ya zama daren 21, kuma daren Juma'a, kuma dare ne da ya zo da alamu da dama a cikinsa. Bari dai mu tsaya mu ga sauran na nan gaban. Amma dai lalle wannan daren kan abubuwa da yawa har ga Allah sun dace da shi, har da wayewan gari kamar yadda ya tabbata a sunna, alamu da dama sun nuna alamar wannan dare na 21. Amma dai bari mu jira na 23 da na 25 da 27 da 29 mu ga ko akwai wanda a maki zai fi shi. Amma a yanzu dai kan wannan daren ya samu maki da yawa. Aran mamaki nawa ka bashi a 100?
92.
Aran ma ya bashi wai 92%. Ai kaga A ne. To, ai ina ganin sa jiya dare da nace kai wannan dan almajiri kar ka yi garaje. Allah dai amsa mana, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Waɗannan kwanaki masu albarka muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu.
Yau gashi muna wunin Juma'a, lokacin karɓan addu'a ranar Juma'a bayan la'asar zuwa magariba. Muna da bukatu kala-kala, Allah Ta'ala ka magance mana. Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah, muna roƙonka da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah Ta'ala, ka haɗa mu da albarkan waɗannan kwanaki. Allah, ka haɗa mu da alherin waɗannan kwanaki. Allah Ta'ala, ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki ba. Allah, ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki ba. Allah, ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki masu albarka ba. Allah, ka sa ibadunmu karɓaɓɓu ne gare ka. Kurakuranmu, Allah Ta'ala, ka yafe mana. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah Ta'ala, ka musu rahama. Allah Ta'ala, ka rayar da mu akan daidai. Allah Ta'ala, ka rayar da mu akan daidai. Allah Ta'ala, ka rayar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah, ka ɗauki rayuwarmu da imani. Allah, dukkan ibadu da muke, Allah Ta'ala, ka amsa mana. Allahumma la quwwata lana illa quwwatuk wa la hikmata lana illa hikmatuk. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr al-mubarak. Allah Ta'ala, ka sa mu a cikin bayin da zaka yanta su a wannan wata mai albarka. Allah Ta'ala, ka kare mana imaninmu. Allah, ka kare mana rayuwarmu. Allah Ta'ala, ka kare mana jininmu. Allah Ta'ala, ka kare mana garuruwanmu. Allah Ta'ala, ka kare mana rayuwarmu da addininmu da mutuncinmu. Allah Ta'ala, ka amsa mana addu'o'inmu. Allah, ka karɓi sallolinmu. Allah, ka karɓi azuminmu. Allah, ka karɓi ciyarwanmu. Allah, ka karɓi ibadunmu na dare. Ya Allah Ta'ala, dukkan ibada da ka ba mu ikon aikata a bayyana ko a ɓoye, Allah Ta'ala, ka karɓe ta. Ya Allah, dukkan wani aikin alkhairi da ka ba mu ikon yi a bayyana ko a ɓoye, Allah Ta'ala, ka karɓa. Wuraren da muka kuskure, Allah da za su ci, ba su da abin da za su sha, ba su da matsugunin zama. Ya Allah Ta'ala, wasu ba su da kuɗin makaranta, wasu kuɗin magani ba su da shi. Allah mun ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, duk wanda ke cikin kunci, talaka ne, Allah ka buɗa masa. Allah Ta'ala, ka tausaya wa masu ƙaramin ƙarfi a cikin mu. Allah Ta'ala, ka yalwata musu daga falalarka. Allah, ka biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Waɗanda suke masu rauni, mata da tsofi da yara ƙanana, Allah, ka musu rahama. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, ka albarkaci iliminsu. Ya Allah Ta'ala, muna da bukatu gare ka. Allah Ta'ala, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah Ta'ala, ka amsa mana addu'o'inmu. Allah, ka haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Allah, ka haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Allah Ta'ala, ka kare mu daga sharrin duniya da fitinar lahira. Allah, ka kare mu daga fitinar sharrin duniya da fitinar lahira. Allah, ka kare mu daga sharrin duniya da fitinar lahira. Ya Allah, bayinka da yawa suna son mu don kai, ya Allah Ta'ala, ka so su. Ya Allah, bayinka da yawa suna ƙaunar mu don kai, ya Allah, ka ƙaunace su. Ya Allah, bayinmu da yawa suna nufin mu da alkhairi don kai, Allah, ka nufe su da alkhairi. Ya Allah Ta'ala, ka nufe su da alkhairi ninkin baninki. Ya Allah, a cikin bayinka duk wanda ya nufe mu da sharri, Allah, ka shirye shi. Idan ba zai shiru ba, ya Allah Ta'ala, ka rusa al'amuransa. Allah Ta'ala, ka kaskantar da shi. Allah, duk abin da ya nufe mu da shi na sharri, Allah Ta'ala, ka sa ya kare a kansa. Halin da muke ciki na rashin tsaro a Najeriya, Allah, ka amintar da mu. Allah Ta'ala, ka amintar da mutanen North East. Allah, ka amintar da mutanen North West. Allah, ka amintar da mutanen North Central. Allah Ta'ala, ka amintar da dukkan 'yan Najeriya da ke da bukatan aminci. Waɗanda suke tada ƙayar baya, ya Allah, akwai kidnappers, akwai bandits, akwai terrorists, Allah, ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah Ta'ala, ka sa bala'insu ya ƙare a kansu. Ya Allah Ta'ala, ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki masu albarka ba. Allah, ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki masu albarka ba. Allah, ka karɓi addu'o'inmu. Allah, ka karɓi ibadunmu. Allah Ta'ala, ka yafe mana. Allah Ta'ala, ka yi rahama ga iyayenmu. Allah Ta'ala, ka yi jinƙai ga iyayenmu. Allah Ta'ala, ka yi yafiya ga iyayenmu. Allah Ta'ala, ka albarkaci zuriyarmu. Allah, ka albarkaci zuriyarmu. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. Ya Allah, dukkan abin da ya dame mu daga wannan wata Ramadana, Allah ta'ala ka sa ya zama tarihi. Dukkan alkhairin da muke nema, Allah, daga wannan wata na Ramadana, Allah ka sa ya zama tarihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah, Injiniya Ibrahim. Gabanin tambaya, gobe muna da tafsirin mata insha Allahu, Asabar daga ƙarfe 11 na rana zuwa 12. Muna fatan shine darasi na ƙarshe a tafsirin mata. Muna fatan insha Allahu za mu kammala Suratul Talaq a gobe insha Allahu ta'ala, don mu ba wa iyaye mata da sauran maza da ke bibiya dama na a yi ƙoƙari a yi ibada a waɗannan kwanakin, don bayan tafsiri din akwai ibadu. So muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan amsa a taƙaice don lokaci ko?
Ya ce Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce, "Malam, ina da tambaya akan surorin Alƙur'ani mai tsarki." Yake cewa, shin wai kowace sura in aka fara saukar da ita sai an je ta sannan a koma wata surar, ko kuma ba a gama saukar da wata surar ba, ba a gama saukar da wata surar ba ake saukar da wata, wato ayoyin? Sako daga Abdul Fataskun, mazaunin Yamai, Nijar.
Wannan ya mai da mu ulumul Qur'an kenan, inda ma'aran ma zai amsa mata tambaya din. Eh, ko za ka amsa aran ma? Akwai littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Abu Abdullah Badruddin, iya da muhimmanci. Sannan akwai tafsiri na As-Sa'adi rahimahullah, Tafsirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan, Suratul Furqan, ƙarƙashin aya ta 32, wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattarnahu tartila. Waɗannan guda biyu in muka ɗauka akwai amsar tambayanka gamsasshiya. A cikin Alburhan fi Ulumil Qur'an, shafi na 230 zuwa 232, ya yi bayani akan saukan ƙur'ani, cewa saukan ƙur'ani kala biyu ne. Akwai saukansa jumlatan wahida, a dunkule ɗaya, sannan akwai saukansa kuma munajjaman mufarraqan fi khilali 23 sana, wanda aka yi shi a cikin kuma shekara 23. Idan muka duba shi Tafsirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi, cikin Suratul Furqan, musamman bugun da yake hada waje ɗaya, a shafi na 582 ya amsa wannan tambaya da cewa ƙur'ani yana da sauka biyu a taƙaice. Saukan farko da aka yi, an saukar da shi ne a dunkule, shi ne daga wane wuri zuwa wane wuri? Daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Na'am, zuwa Baitul Izza a cikin sama'ud duniya. Daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a cikin sama'ud duniya. Wannan shi aka saukar da shi a dunkule. Wannan kuma ya faru ne tun a lokacin gabanin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya san me zai faru, wane kuma sababin nuzul za a saukar. Duk abin da za a yi, daman Allah ya gama programming duniya divinely. An san me zai faru da kuma ayar da za ta sauko ta yi bayani a kai. Waye zai alheri a yaba shi, waye kuma zai shedanci a kushe shi, a faɗi hukuncinsa. Duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sani.
Ayoyin da ke nuna Ƙur'ani ya sauka a dunkule, ga wannan suke ishara, wannan sauka na farko a dunkule, kamar shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan a Bakara aya ta 185, ko kuma inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, kamar cikin wata sura, Suratu Dukhan aya ta 3, ko kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wani sura? Suratul Qadr, aya ta nawa? Ta farko. Waɗannan kaga duka yana bayanin Qur'ani ya sauka a Ramadana kuma a daren Lailatul Qadri. Wannan iya nufin abu biyu ne. Abu na farko shine Allah ya saukar da shi tun gabanin aiko fiyayyen halitta daga Lauhul Mahfuz zuwa ga saman duniya. A saman duniya akwai gidan da Allah ya samar suna Baitul Izza, wato gidan buwaya. Sai aka saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya a dunkule daga saman duniya zuwa gidan buwaya. Wannan ya faru kuma gabanin aiko fiyayyen halitta. Sannan ya faru a watan Ramadanan ne, kuma ya faru a daren Lailatul Qadari ne, tun ba aiko fiyayyen halitta ba. Sai kuma sauka na biyu shine wanda ya sauka a rarrabe. Wannan shine wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Waɗanda suka bijire wa Allah suna kalubalantan fiyayyen halitta, me yasa Allah bai saukar mar da Qur'ani a dunkule ba yadda aka saukar da Attaura da Linjila da Zabura? Don su a dunkule suka sauka lokaci ɗaya. Sai Allah ya ce linuthabbita bihi fu'adak, mun yi haka ne don mu tabbatar da shi a zuciyarka, kuma a karanta shi, a karanta gare ka karantawa. Wannan aya ta 32 a Furqan. Kaga wannan kuma ke bayyana saukansa na shekara 13 a Makka, shekara 12 a Madina. 10 a Makka shine qablal hijira, a Madina kuma ba'dal hijira. In an ce Makkiya, ko da kuwa fiyayyen halitta ba a Makka ta sauka ba, in dai gabanin hijira ne sunanta Makkiya. In an ce madaniya, ko ba a garin Madina ba, in dai bayan hijira ne sunanta madaniya. Mafhum? Tayyib. Tambaya, na'am. 13 a Makka, 10 a garin Madina. Shekara 13 a Makka, 10 a ina? A garin Madina. Wannan su ne shekara 23 da aka yi ana saukar da wahayi. Sai gaban tambayar ka ta ƙarshe shine cewa in an fara saukar da sura sai ta ƙare? Eh, wannan kuma ba haka ake yi ba. Wani lokaci Allah ta'ala yakan saukar da sura asalinta madaniya ce, amma a cikinta sai a samu ayoyi Makkiya. Wata surar misali yadda za mu iya bayarwa min babil misal, in ka ɗauki Suratul Hajji misali, Suratul Hajji a magana mafi inganci na Imamu Qatada rahimahullah asalinta madaniya ce. Ta karantar da aikin me? Aikin hajji. A fahimtar sa madaniya ne, duk da akwai wanda suke da sabanin haka, amma cikin ayoyinta akwai Makkiya, kaman wa ma arsalna min qablika min rasulin ko wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytan fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, kaman aya ta 52, 53, 54, 55. Ayoyi nawa? Ayoyi huɗu zuwa azabu yaumin aqim. Waɗannan ta 55 kenan. Ƙarƙashin wannan Imamu Qatada bunu Di'ama bunu Qatada rahimahullah ya ce su waɗannan ayoyi hudun su Makkiya ne, amma surar madaniya ce. Wannan yake bayyana maka an saukar da surar waɗannan hudun tun a Makka, amma fiyayyen halitta bai nuna ina za a sa su ba sai bayan an saukar da na Madina, sai ya ce a nan za a sa su. Shi yasa hatta wurin da aka jeranta ayoyi, wannan wahayi ne, ba wai da ka sahabbai suka jera ba, sanda aka koya musu. Wani lokaci ma za a saukar da wani ɓangaren aya, sai daga baya sai a saukar da ƙarashin ayar. Misali, uhilla lakum lailata siyam rafath ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, har zuwa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-aswad. Anan ta fara sauka, aya ta 187. Sai daga ba aka sauko da min al-fajri. Wannan iya min da alfajir din daga baya suka sauka. Baya ga wannan, idan muka duba yanzu misali, wacce ce ayar ƙarshe da aka saukar a Qur'ani? Maganganu biyu ne. Akwai wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. In ka duba ta a Bakara, ai ita aya ce ta 281, amma Bakara kuma aya 286 ne. Kaga kenan guda biyar ma da suka biyo bayanta sun sauka gabanin ita.
Kuma ita ce ta ƙarshe. In kuma ka ɗauki al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ita a Ma'ida aya ta 3 ce. To amma a bayanta akwai ayoyi, kuma ita ce ta ƙarshe. Kaga kenan ai waɗanda suke bayanta ma sun sauka gabanin ita. Wanda yake bayyana maka ba jerantawa aka yi haka a sauke yadda suka taho ba, wahayi ne ake fiyayyen halitta, sa aya kaza a sura kaza, sa aya kaza a sura kaza. Wace sura ce ta farkon sauka a magana mafi inganci? Suratul Alaq. Wacce ce ta farko a dunkule ga baki ɗayanta daga farko har ƙarshe ta sauka lokaci ɗaya? Suratul Mudaththir. A wani ƙaulin kuma Suratul Fatiha. Wacce ce sura ta ƙarshe ta sauka a dunkule gaba ɗaya?
Ƙarshe.
Ta'ala a'lam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Allah ya haɗa malam da duk wani sharri.
Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum, amin ya zal jalali wal ikram.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, har sau uku a taimaka a amsa mini wannan tambayar. Yake cewa
To Allah ya ba mu ikon amsa, in kuma ba mu san amsar ba ka huta. Ba shi kenan ba, ba abin da aka sani ake faɗa ba.
Ya ce menene hukunci malam, ya halatta mu amsa? Muna jiran malam ya yi mana bayani dan Allah. Daga Ibrahim Lawal Gora. Ina fatan Allah ya yi min arzikin ganin malam ido da ido.
Sun riga sun amshi kyautar ko ba su karɓa ba?
A suna jira ne.
Za a nuna musu yadda za a gina.
Imamul Bukhari Abu Abdullah cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi ya buɗe babi musamman da ke bayyana halascin musulmai su karɓi kyautan wanda ba musulmi ba. Babu qabuli hadiyatu ghairul muslimina. Wa fi wani bugu an ce babu hadiyatu qabuli hadiyatul mushrikina, wato babin halas makaranta, amma da sharaɗi. Suka ce na farko, idan ya zama ba roƙon kyautan aka yi ba, a so ku roƙa. Kawai kuna gini sai wani wanda ba musulmi bai ga ana ginin masallaci, sai ya ɗauko kuɗi ya ce ga ₦100,000 ya ba da gudumawa. In ba ku nema bai ba ku, suka ce na farko ana iya karɓa. Na biyu, ya zama babu wani shubuha da ke bayyana cewa an bayar ne don a ci amanan addini, kawai ya bayar ne saboda ana zaman tare lafiya kalau. Suka ce in sharuɗa biyu sun haɗu to za a iya karɓa. Na farko, ba roƙa aka yi ba. Na biyu kuma, akwai zaman lafiya da shi ko da kwamitinsu, a nan halal ne. Suka kafa hujja da ayar da Allah yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Wa sura kenan? Suratul Mumtahana, aya ta 8 kenan. Aya ta 9 kuma ta bayyana irin mu'amalar da bai dace a yi da su ba wanda suke yakan ku. Don haka ala ayi halin a nan suka ce ya halatta. Sannan fatawarsu ta 4561 ta Darul Ifta sun ƙara maimaita fatawa da ƙarin bayani na cewa fiyayyen halitta ya karɓi kyautan waɗanda suke ba musulmai ba. Don haka a gina makaranta ko masallaci, matuƙar ba roƙa aka yi ba kuma babu da Shafi'iyya da Hambaliya, dukkaninsu uku jumhur ɗinsu suna da fahimtar ya halatta a karɓi wannan kyauta in babu shubuha. A wancan babi, babu qabuli hadiyyati ghairil mushriki ghairil muslimi, masu tausayi, masu jinkai, masu kyau. Don haka ka'ida, musulmi baya zaluntan wanda ba musulmi ba, don in ya zalunce shi to ya ci amanar musulunci. Wanda ba musulmi ba sai ɗauka zaluncin da kai shine addinin. Don haka bai halatta a yi zalunci ba, ko da mutum ba musulmi ba ne. A yi wa kowa adalci shine daidai. Wallahu ta'ala A'lam. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Jazakumullahu khaira. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allaha shay'a wa lahum adhabun alim. Aya ta 177 a Ali Imrana. Allah ya ce innal ladhina, lalle ne waɗanda, ishtarau, suka sayi, alkufra, kafirci, bil imani, suka ba da imaninsu a matsayin kuɗi suka karɓi kafirci, lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Wannan aya tana tsoratar da musulmai da duk wani mai imani daga yadda da bijirewa Allah ko kafirce masa, ta inda muka amince cewa kafirci ya fi imani. Wannan ba sai da baki ka faɗa ba, aikin ɗan adam ke nunawa. Ya zama dukkan karantar musulunci baya burge ka, karantar wanda ba ta addini ba wanda ta bujirewa Allah ita take burge ka. A auratayyanki ko auratayyanka ko a bukukuwa, ya zama ba ma kiyaye dokokin Allah, muna ƙoƙarin koyi da wasu ƙasashe ne na daban, wasu ma ba su yadda akwai Allah ba, sai zama bukukuwanmu ya koma irin nasu. Wasu al'amura ma da suke a cikin bukukuwan ibada ce, mu sai mu kwaikwaya mu zo muna yin ta a matsayin ibada, ba mu san ibadar su ba ce. Don haka Allah ta'ala iya bayyana mana imanin da ya ba mu, don al'asulu kowa da imani yake. Wannan imani da Allah ya ba mu, kada mu yadda mu ba da shi don kafirci, kar mu yadda mu bujirewa Allah da shi. Innal ladhina ishtaraw, sai ya ce ishtarau, suka saya. Kalmar saya a ka'ida ai abu ne ka miƙa wani abu a baka wani abu. Ka cire kuɗi ₦2,000 ka miƙa, sai a baka watakila tuwo da miya a restaurant idan ka shiga misali. Wannan shine ka saya. To amma shi imanin ana ganinsa ne, ko kuma bijirewa Allah da kafircin ana ganin su ne? Yana iya yiwa ka sayi abu da abun da baka gani, ka ba da abun da baka gani a baka abun da ba a gani. Malamai suka ce a nan wurin an yi abun da ake ce masa me? Isti'ara. Ga malaman da suka yadda akwai isti'ara a Ƙur'ani, don ita ma matsala ce khilafiyya, malamai sun ƙara wa juna ilimi. Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana da fahimta akwai isti'ara a Ƙur'ani. In isti'ara ne, ya zama wace isti'ara? Zai zama isti'ara tasrihiyya ne kuma tabi'iyya. Sai ya zama wato isti'ara shine ka aru wata kalma sai ka yi aiki da ita a gurbin da ba nata ba. Mafhum? Tayyib. A kowane yare na da wannan. Yanzu idan na ce, wani na ga ka wuce a mota, sai ka ce ina ina, sai in ce ina bakin kasuwa. In na ce ina bakin kasuwa, Bahaushe zai gane ko ba zai gane ba? Zai gane. Amma in na ce wa Balarabe ana fi fami suq, sai na ce ina bakin kasuwa, na fassara direct translation, Balarabe zai gane? Ba zai gane ba. Kaga idan Bahaushe ya ce yana bakin kasuwa, ina kasuwar take da baki har ka shiga bakinta? Kaga kenan ai aran kalma ne, tunda akwai bakin mutum, akwai bakin akuya, sai aka ce bakin kasuwa.
Kuma kana bakin kasuwa, sai ka ce ina bakin kasuwa ina shan rana. Wallahi ina zaune a bakin kasuwa ina shan rana, Bahaushe zai gane. Amma in ka ce wa Balarabe ana fi fami suk wa ashrabu shamsa, ai ba zai gane ba, kwata kwata ba zai gane ka ba. So wannan shi a kowane yare akwai aron kalma. Shine idan yare gogewa ya kai gogewa, to ana aron wata kalma sai a aiki da ita a wani babin da ba nata ba don a nuna maka iya magana. To irin wannan kwatancen ne nan aka ce sun sayi kafirci da imaninsu. Kaga ai ba kuɗi ba ne, amma sai aka ce sun saya, wanda ka'ida saya biyu ne: ko ka ba da kuɗi a baka kaya, ko kuma a yi trade by barter, ka ba da gishiri a baka kalkale. Suka miƙe sai sun ba da imani sun karɓi kafirci, sai Allah ya ce sun saya, wato sun zakalkale. Wannan yake nuna mana hatsari yanzu a duniya. Mutane da yawa suna komawa atheist a duniya yanzu, da yawa fa. Yanzu ka shiga irin ƙasar China, North Korea, Vietnam, Denmark, Norway, Sweden, har ma da Faransa, yanzu haka ake da komawa. Unfortunately, har wasu ƙasashen musulmai yanzu ana samun wannan, irin kamar ɓangaren Tunisia yana shiga, matasa na shiga, sai dai suna ɓoyewa kada a gane. Kaɗan an samu burbuɗinsu a Morocco suna komawa wannan. Shi addinin ana kaman irreligion ne, kaman disbelief ne, wato gaba ɗaya ba su yadda akwai Allah ba. Wato suna ga ka yadda akwai Allah ma ɓata lokaci ne. Kuma har ga Allah fa ya shigo Najeriya, akwai a Najeriya yanzu wannan disbelief din akwai shi, kuma har a arewacin Najeriya akwai masu wannan. Wallahi wasu suna tsoron su bayyana ne, amma wani in yake banta yana chatting da wani zai bayani shi fa bai yadda akwai Allah ba. Su a wurinsu da musulmi da Kirista da bai abu ne mai sauƙi mutum ya ce maka bai yadda akwai Allah ba. Kuna debate, reason ɗin su karar shi ne sai su ce maka wai baka ga Allah ba. In baka ga Allah ba shine justification na babu Allah? A ina ka san Allah? Mun san Allah akwai a cikin Qur'ani. Sai ya ce maka to ina Allah yake? To Annabi Muhammad ya kan sai ya ce maka to yaushe ka ga annabin? Abu mai sauƙi. Yanzu haka da in ke zaune ne haka, me na sheka? Iska. Na taba ganin oxygen nan? Ba dai sai ka ga abu ka yadda akwai shi ba. Da na sheki oxygen, na taba ga oxygen? Ai iskar da kake sheka in babu ita ba za ka rayu ba, kuma baka taba ganin ta ba kuma kana shekanta. To haka alakar mu yake da addini. Yadda ka san oxygen ba sai ka gani ba, duk juyawan mu addinin ne, kuma addinin ke tafiyar da mu, kuma wannan abin da muke gani ke tabbatar mana akwai Allah subhanahu wata'ala. Shi yake rayarwa, shi yake kashewa. Wannan oxygen din inda ba Allah yake bayarwa ba, da mutum ne da yanzu ba mu shiga uku ba. Haka kawai kuna zaune muna azumin nan, kawai sai a ce ma'aikatar oxygen sun shiga yajin aiki. Ba ma mita ba, da kuɗin ka ma shiga yajin aiki ba za a kashe ba, sai a kashe oxygen nan. Amma tun da aka haife mu kake shekanta bati, ba inda aka ce maka ta tsaya, ko ina kana shekanta. Ai Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne. Mu muna da abubuwa da yawa, kai duk duniya babu abin da za ka yi tsam ka duba bai nuna maka akwai Allah ba. Yanzu ita halittan sama da ƙasa, in ka ce babu Allah, ta yaya aka yi take tafiyar da kanta da kanta? Duk duniya gaya mun abin da babu Allah ya kansa. Yanzu wannan masallacin don Allah shi ya gina kansa? Yanzu idan ka zo nan ka ga masallaci, za ka iya rantsuwa da Allah ka ce wallahi gina shi aka yi, kuma baka yi kafara ba, don ba a taɓa yin bulok ya gina kansa ba. Mutum ya kalli sama bakwai, ya kalli ƙasa bakwai. Na farko ka fara masa da ya sha tilawan Ƙur'ani, ka zaunar da shi ka nuna masa Allah, ya san akwai Allah. Na biyu, ka kai shi makarantar zamani, ya koyi karatu na zamani, ya zama likita ko ya zama injiniya ko ya zama wani lauya ko abin da ya kama da haka. Na uku, ka koya masa kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba da shi, ƙoƙarin mutunta mutane ba tare da sai ya san wane ne ba, ya zama mutum mai jinƙai, mutum mai jin kunya, mutum mai haƙuri da makamantansu. Duk kyawawan ɗabi'u mu koya wa 'ya'yanmu. Na huɗu, In akwai hali, a koya masa sana'a. A da ana koya mana ko ɗinki ko kafintanci ko gyaran mashin ko gyaran mota ko gini. A yanzu akwai sana'o'in zamani. Ka koya masa ko wani software, ya riƙa rubuta software, ko ya koyi wani abu na gyaran hardware ko troubleshooting na computers ko laptops ko kuma smartphone, ko kuma akwai installation na solar panel. Akwai abubuwa da yawa yanzu na sana'o'in hannu a koya wa yaro, suna da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Na biyar, ka bi bayansa da addu'a, Allah ya masa albarka, babu dare babu rana. Amma dan ka haifi ɗa ka yadda shi a yanzu bai ba sai kamar waɗannan abubuwa guda biyar. Wajibi mu kiyaye su a wannan society, musamman ka duba arewacin Najeriya, halin da muke ciki. Wallahi mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Dukkan wani abin da muke ji da shi a da a arewacin Najeriya, a yanzu ba mu da shi. Zaman lafiya da akwai, shekara 30 kana kwanta a ƙofar gida ka yi bacci. Yanzu garuruwa an daina kwanciyan waje na zafi. Ba mu san matsalar lalacewan tarbiyya ba. Duk dattijo a anguwa uba ne. Abokin wanka ma sunansa yaya wane, yaya Bello, yaya Ɗanladi. Duk abokin wanka yaya ne. To yanzu wan ma ana walakanta shi. Ƙaninka ma sai ci amanar ka in yana ganin me baka da abin da zaka masa. A da duk dattijo a unguwarku baba ne. Mai gadi ma baba mai gadi ake ce masa. Mai kawo ruwa a garuwa ma baba mai ruwa ne. Baka ganin dattijo ka ce masa wani, sai ka ce mar baba. In ba haka babar ka za ta dake ka. Babu wannan a yanzu. Mutunta juna ya yi karanci. Duk talaucin da ake ciki a arewa, akwai waɗanda bai dame su ba. In dai ya zama ya ƙoshi, yana Abuja da iyalansa, ko yana Kaduna ko Lagos ko yana Ingila ko Amerika, babu ruwansa da su. Ba wanda ke tunanin ya koma gida ya matasa, a ba su mentorship, a tarbiyyantar da su. Matasanmu da dama a yanzu, saboda akwai tazara tsakaninsu da na gaba da su, an wayi gari suna da buƙatar mentorship. In muka basu a haka, halin da arewa ke ciki abin tsoro ne. Duk wanda bai damu da matsalan arewa, halin da muke ciki ba, wallahi abin tsoro ne. Wasu al'amura da suke faruwa na lalacewa, in aka ce mana za su faru shekaru kaɗan, ba za ka yadda ba. Duk institution da ake mutuntawa, an waye gari ba a mutunta su. Dattawa a walakanta su, iyaye a walakanta su, malaman makaranta a tozarta su, malaman addini a ci mutuncinsu, sarakuna a walakanta su. Haba da Allah, yanzu shekaru kaɗan wa zai zaton abin da ke faruwa a Kano zai faru a cikin arewa, gari mai daraja irin Kano? Waye zai tuna wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano, shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Mu ba za mu yi kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu? Duk wani institution a arewa sai ya lalace, kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara? Kai, Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ka gyara mana. Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu. Allah ka tallafa mana. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Innal ladhina ishtarahu al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani. Wannan matsala ta Kano, Allah ka nuna mana ƙarshen ta. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen ta. Allah ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa, kuma Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani, lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Ba abin da waɗanda suka zaɓi kafirci akan imani za su cutar da Allah. Shi Allah, abin da yake da kyau mu gane, ba fa wai mu da muke bautawa Allah ne muka mai da shi Allah ba. Da Allah jama'a mu gane wannan darasin, iya da muhimmanci. Idan yau aka ce ga sarki, sai zama duk ƙauyen ba su yadda sarki ba ne, ya zama sarki? Bai zama sarki ba. In aka ce ga ka sarki a ƙauyenku, sai duka ƙauyen suka watse, babu kowa sai ka kadai, sai ka zauna a wurin, ka zama sarki?
Idan yau aka zaɓi wani shugaba a gari, sai talaka suka ce ba su yadda ba, kuma ba wanda ya amince shi shugaba ne, ya zama shugaba? Bai zama shugaba ba. To amma shi Allah, ko mun yadda ko mun ba mu yadda ba, Allah Allah ne. Ko mun bauta masa ko ba mu bauta ba, Allah Allah ne. Ko mun yi imani ko ba mu yi ba, Allah Allah ne. Ba wai da mu ne muka dalilin mu ya zama Allah ba, ko da mu ko ba mu, Allah Allah ne. Mu kiyaye wannan. Dan adam a duniya bai zama wane sai da wani. Idan yau masallacin nan ba mai zuwa sallah, kullun liman ya zo shi kadai ya buɗe ya sallah shi kadai, ya zama liman? In kai sallah kai kadai ba liman ba ne, ai ba maganar ladan jam'i. Wani ne ya zo maka biyayya ka zama liman. Ran da babu shi babu liman. In babu wanda ya bi ka sallah, kai baka zama liman ba. Amma shi Allah, ko babu wanda ya bi shi, wallahi Allah Allah ne. Ba wai mu muka mai da shi Allah ba. Ka duba hadisin da muke karanta, arba'una hadis, hadisi na Muslim, cewa ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2577. Kuma ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. A hadisul qudus Allah ya ce, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin da za ku iya cutar da ni balle ku cutar da ni. Wallahi ba ku kai ba. Duk duniya Allah ya ce ba ku kai matakin cutarwa balle ku cuce ni. Kuma ya ce mana, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin amfana da ni balle ku amfane ni. Yanzu wannan sallar da muke fa kanmu muke yi wa. Ciyarwa fa fi sabilillahi ba fa kana ciyar da Allah ba ne, wallahi kanmu muke yi wa aikin alheri. Babu wani aiki ɗaya da muke wai muna yi wa Allah alfarma. Alfarmar mu ne Allah ya mana, gatan mu ne Allah ya mana. In baka amince Allah ya maka gata ba, to yanzu Allah ta'ala ya mai da kai maciji mu ga yadda za ka kare. Ayyinka mutum ma gata ne Allah ya maka. Don haka mu fa 'yan adam babu gatan da muka yi wa Allah, babu shi, kuma babu alfarma. Don amfanarwa ba mu ma kai matakin mu amfanar balle mu amfane shi, ba mu kai matakin cutarwa balle mu cutar da shi. Kuma ya ce inda tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya da mutum da aljan za su tsaya a wuri guda ɗaya duka su kafurcewa Allah, Allah ya ce wannan ba zai tauye komai a mulkina ba. Duk duniya a kafurce Allah ba zai canja matsayin Allah daga Allah Allah ba ne. In a duniya ne akwai shugabannin da Allah ya kiyaye, in aka musu tawaye ai guduwa suke su bar ƙasar. Yanzu shugabanni ƙasashe nawa ne su? Yanzu na Siriya ba guduwa yayi ba, yana gani ya bar ƙasar dan me? Dan tawaye. To in duk duniya tun daga farko har ƙarshe, the Population Reference Bureau, PRB, suka ce adadin jama'ar da aka halitta a duniya daga farkon halitta zuwa yanzu, bai zo a nassi ba, kiyastawa nasu, akwai mutum biliyan 117. Mutum biliyan 100 da nawa? Da 17. Mu yanzu da muke bayan ƙasa approximately biliyan 8 ne da miliyan 200. Waɗanda ba su bayan ƙasa akwai akalla mutum biliyan 100 da nawa? Kusan da tara. To duk a taso su duka mu haɗu mu ce ba mu yadda Allah Allah ba ne. Allah ya kare wannan. Wallahi ba zai canja matsayin Allah ba. Allah Allah ne. Shi Allahu ne, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Asala, duk sunayensa babu ɗaya da sai mun yadda ya zama haka, saboda shi Allah ba mutum ba ne. Ɗan adam ne yake bukatan a masa kara tukunne ya zama mutum. Yanzu taruwar ku a nan ya mai da ni mai tafsiri. Inda ni kadai na zo in zauna ina karantarwa, na zama mai tafsiri? Wani ma ya leƙa ya gani sai ce, wannan lafiya kuwa? Kaga kenan an tashi daga tafsiri an zama ana tunkarar lafiyar mutum. To shi Allah Allah ne, wannan ba shi ya bashi matsayin Allah ba. Mafhum? Don haka ba za ku cutar da Allah da komai ba. Walahum azabun alim, kuma kuna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Arama, kana da wata aya a nan ko mu ci gaba? In babu mu ci gaba kawai. To shikenan.
Akwai, akwai.
Oh, akwai ko?
Eh, akwai.
To bismillah.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
وهم
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
أولم
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wannan cikin Suratu Fatir, aya ta nawa da nawa? Allah ya maka albarka. Aya ta 36 da kuma aya ta 37. Muhallu shahid, waɗannan ayoyi sun bayyana mana irin azaba da Allah zai yi wa 'yan wuta gobe kiyama. Allah ta'ala ya kare mu daga azabar wuta. Bismillah.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru, kada waɗanda suka kafirce Allah su riƙa zaton annama numli lahum khairul li anfusihim, cewa jinkirin da muke musu cewa alkhairi ne. Kada su yi jinki zato. Shi yasa wannan aya ke bayyana bala'i ne mutum yana sabon Allah kuma duniya na ƙara buɗe masa. Duk lokacin da mutum yake ƙara buɗe sabon Allah kuma duniya ke ƙara zaƙi, wannan shine asalin mutum ya shiga uku. Allah ya ce kar su yi zaton sun kafirce abin da muke musu khairan li anfusihim, cewa alkhairi ne gare su. Sai ce innama numli lahum, muna musu jinkiri ne, muna musu irin ƙofar rago ne, muna jiran inda za mu damƙe su, liyasdadu ithman, don su yi ta ƙara zunubi, walahum azabun muhinin, kuma suna da azaba wacce take ta walakanci da kaskanci. Wala ya hasabanna, wa fi qira'atin wala tahsabanna, shine in an ce wala tahsabanna, kada ka yi zato, wala ko kuma kada ku ku yi zato, duka zai ɗauka. In an ce kuma wala ya hasabanna, kada ya yi zato ko kada su yi zato, mafhum? Alladhina, waɗanda kafaru, suka kafirce wa Allah, annama numli lahum, dan jinkirin da muke musu cewa khairul li anfusihim, cewa alkhairi ne, ba alheri ba ne. Ko kana musulmi, idan kaga kana sabon Allah sai duniya tana buɗe maka, kai ne shan kaza, kai ne mu'amala ta fasikanci kaza, kai ne kaza, har luwaɗi wasu suna yi, amma duk abin da ya taba sai ya zama kuɗi, ko me taba kawai duniya daɗi take yi. Har ga Allah wannan shine ka shiga uku ko ya shiga uku. Idan Allah iya nufin mutum da alheri, kana ɗan kauce hanya sai a jarrabe ka mara daɗi, sai ka dawo masallaci ka gyara, sai ka kana astaghfirullah, astaghfirullah. Amma in kana saɓon Allah kana kuma duniya na ƙara buɗewa, kuɗi daga ka taɓa ka samu, mulki sai abin da kake so ka yi, to wannan akwai fitina da bala'i. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai idan ganga ta ƙara zaƙi to ta kusa fashewa. In kana buga ganga ka ji zaƙi ya ƙaru, to tana dab da ta fashe ne. To wannan shine in kaga kana sabon Allah duniya na ƙara buɗewa, to har ga Allah an kusa a maka 2-0 ne, al'amari zai lalace. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke bijirewa Allah, in sun ga muna musu jinkiri, kar su ɗauka alkhairi ne gare su, ba alkhairi ba ne. Shi yasa hadisi da yake ingantacce a cikin Sahihu Muslim, hadisin Bukhari afwan, hadisi na 4686, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflit wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi ya ce Allah yana jinkirta wa azzalimi kaɗan kaɗan kaɗan, hatta idan ya damƙe shi wallahi ba zai kubuce ba. Shi yasa kar kai zalunci komin ƙanƙantarsa.
La tadhlimanna idza ma kunta muqtadiran ko fa dhulmu akhiruhu yanha ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lan tanam. Karka yadda kai zaluncin ka samu iko, don dukkan zalunci ƙarshensa nadama ne. Idanunka guda biyu suna bacci a dare, wanda ka zalunta kuma idansa na farke, yana roƙon Allah, "Allah, wane ya zalunce ni, Allah ka saka mini." Idon Allah baya bacci, Allah zai amsa masa. Wanda ka zalunta, ko fajiri ne ko ɗan luwaɗi ka zalunta, idan kana position na power, wallahi gobe kiyama in yi addu'a tun a duniya Allah zai saka masa. Annabi ya ce ko fajiri aka zalunta, Allah yana amsawa. Shi yasa wanda yake da dama ta shugabanci, ba abin da ke kashe shugabanci irin zalunci. Mutum yana ga yana da power, sai ka zalunci wane, ka ci amanar wane, ka ƙwace kaza na wane, ka cuci wane, wallahi za ka yi nadama. Azzalimi bai taɓa yin zalunci ya yi nasara ba. Kawai riƙon talala aiki Allah yake masa, akwai ran da zai kama shi. Shi yasa duk wanda ke da shugabanci, ka yi kaffa kaffa da zalunci. Ko monitor aka baka aji, kar ka yi zalunci. Headmaster kake ko principal, kar ka yi zalunci. A makarantar islamiyya ne, kar ka yi zalunci. Ko ina kake, kana ciyama na local government har zuwa shugaban kasa, kar ka zalunci kowa. In ka zalunta, zai yi addu'a, kuma idon Allah baya bacci. Duk wanda aka zalunta ya ce, "Allah ka saka mun," wallahi Allah zai saka masa. Wanda suka san Allah akwai Allah, shi ya halicce su, irin mushrikan Makka, in ka zalunce su, suka zalunce ka, in ka zo ka ba ka ce, "Ya Allah," sai hankalinsu ya tashi. Su fa mushrikai ne, amma tunda sun yadda akwai Allah, rububiyya, a uluhiyya ake da matsala, in aka yi addu'a tsoro suke ji. Shi yasa duk abin da kake, kar ka yi zalunci. Iyali aka baka a gida, ka aure ta, kar ka zalunce ta. ‘Ya'yanka, kar ka zalunce su. Akwai mai wannan, ya haɗa mata biyu gida babu adalci, ko uku ko huɗu, babu zalunci, babu adalci. In an yi magana ya ce, "To dama ita talaka ne, nan ɗin ma ya fi gidan ubanta." Haka zai gaya mata. Wannan zalunci ne. Duk abin da aka baka, kar ka yi zalunci. In amana ce ta al'umma, dukiya a hannu, kar ka yi zalunci. Duk abin da ka ɗauka na naira 1, za ka tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ka yi bayani. Kuma zalunci ne rashin placement of priority. Al'ummar mu ana fama, babu ruwa, babu abincin da za a ci, ilimi ya lalace, babu kiwon lafiya. Dole amana ta al'umma a duba me yafi komai muhimmanci a society. Dole mu gane scale of preference. Akwai fiqhul aulawiyat. Mu duba manyan matsalolin al'umma, su za mu sa a gaba: gyara tarbiyya, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, industrialization, samar da ayyuka wa mutane. Waɗannan su ne fa muhimman matsalolinmu mu yanzu a Arewa. Waɗannan su za mu tunkara na haƙiƙa, mu tunkare su, ilmantar da 'ya'yanmu, koya musu sana'o'i, gyara harkar noma, gyara tarbiyyar al'umma, kiwon lafiya, zama duk mutum da bai da lafiya zai je asibiti, za a saurare shi kuma za a magance abin da ya dame shi. A farfado da kamfanoni. Yanzu da kamfani nawa ne a Funtuwa? Ba ma wai cikin jiha ba, Funtuwa da lokacin kamfani nawa ne? Da a Kano kamfani nawa ne? Yanzu an bar mu daga kamfanin shinkafa kawai a martsaita a cika buhu, sai kamfanin pure water. Abubuwa nawa muke yi? Abubuwa da muke yi na yau da kullum mun gagara farfado da su. Omo kullum muke buƙata, kamfanin Omo a Arewa aiki ne. Sabulun wanka, in ka ce Arewa kana neman kamfanin su, aiki ne. Kamfanin da za a maka ƙofa da winduna, da za a maka POP, da za a yi zinc a Arewa matsala ne. Kamfanin fenti da muke gini a Arewa yau babu shi. Exercise book da ake karantar da yara suke rubutu a makaranta a Arewa babu kamfani. Biro a Arewa ba za a maka ba. Pencil na rubutu da muke saya kullum babu su. Haba jama'a, wata al'umma ce irin wannan? Abin da ma muke buƙata ba za mu iya kanmu ba. Muna complain wai ba mu da aikin yi. Yau waɗannan mu dawo da su, mu mu yi wa kanmu, kaga yadda Arewa za ta zama mana. Mu za mu yi aiki, mu za mu ɗauki aikin mu su yi aikin, amma abin da muke buƙata ba za mu yi wa kanmu ba. Haba, wace irin al'umma ce wannan ne wai? Me muke komawa ne a Arewa ne da Allah? Shekara 30, 40, kamfanin da muke da su yanzu ba mu da su. Da ka shiga Kano ka ga kamfanoni, ka shiga Kaduna ka gani, ka tafi Funtuwa ka ga kamfanoni, shiga Zaria ka ga yadda ake yi. Mu kawai shikenan mu noma shinkafa, mu zartse, mu cika buhu, mu rufe, sai mu yi pure water, shikenan. Pencil sai an kawo mana shi mu yi rubutu na primary. Biro ba ma iya yin sa. Exercise book ba ma iya yi. Kullum za a saya kofi watakila 100,000 a wata ɗaya, amma ba za mu iya yi ba. Ko muna zaune mun ce ba mu da ayyukan yi. Haba da ba Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Innama numli lahum liyazdadu Ithman. Allah ya ce muna musu jinkiri ne don su ƙara zunubi. Shi yasa Annabi da ya ce Allah yana jinkirtawa azzalimi ne har in ya kama shi ba zai kubuce ba, sai ya karanta ayar da Allah ke cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, cikin Suratu Hud, aya ta nawa? Aya ta 102. Don haka Allah ya ce muna jinkirta su ne don su ƙara zunubi. Har ma kana da ayoyin da za su bayyana wannan cewa jinkiri yana ƙara musu zunubi?
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana, cikin Suratul Tauba, aya ta nawa? Na'am, Allah ya maka albarka. 124, 125, 126. Allah ta'ala ya ce daga cikinsu akwai wanda an saukar da aya sai ya ce ayyukum zadatu hadhihi imana, shine yi wa addini izgili. Waye kuma wannan ayar da aka saukar a Qur'ani zai kara masa imani? Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina fi qulubi fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Masu imani, imani suna karuwa. Sai ce wa ammal ladina kafaru ko wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsin wa hum kafirun. Waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo, yana ƙara musu dauda akan dauda. Sai ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna. Marasa imani su ayoyin suna ƙara shigar da su jeji ne, ana wa'azin suna ƙara nisanta. Wato Ƙur'ani ma ka saurara ya tasiri a jikinka, alamar kana da imani ne. Mara imani shi in an karanta ma dariya yake. Wallahi yanzu akwai wanda shi ya yadda shi musulmi ne, amma zaman da ya ga muke a nan shi a wajensa zaman banza ake yi. Ni ba zan ƙirga sau nawa ne waɗanda suke manya 'yan boko, mutum zai kalle ni ya ce kana da PhD, kana kaza, kana da kaza, kuma ka zo kana wa'azi. Wai su tunaninsu wai yin harkar Allah wanda duniya ta ƙi shi ne. Akwai wani babban mai kuɗi ma'aikaci ya taɓa ga wani mutum haka, kuturu ne kuma gurgu, ba yadda yake haka, Allah ya jarabi halittarsa. Aka gan shi sai gan sai aka ce ustazu ne, gashi da gemun, sai ya ce to ai wannan ai dole ya zama ustazu. Wato wai tun da duniya ta ƙi shi, shi dole bi Allah. Har a yanzu a cikin al'ummar mu akwai masu wannan aƙida, faɗa ne ba su yi don suna tsoro. In aka ganka ko sallah kake guda biyar a jam'i, gani ake baka waye ba, amma ba a faɗa ne. Iya sallar da ba za a maka damuwa ba su ita ce sallar Juma'a. Kawai ku zo ku yi a ɗanyi kotuna sai a watse. Amma khams salawat gani ake kai da ƙiƙi ne, duk sallah sai ka fita kayi. Kuma ba kawai wanda ba musu, a'a, musulmin ne ke da wannan tunanin. Shi yana tunanin addinin ma ƙauyanci ne. Wallahi muna da su, tsoro suke su bayyana. Amma wani in kake banda sai ya gaya maka wannan kan ku daina mana, me zai hana ai Allah ya ɗaukaka ku kuma zai ku tsaya kuna kaza. Haka wai mutum zai gaya maka, ya gagara gane cewa duk sana'o'in duniya da muka iya, wannan din shine number one din.
Allahu Akbar.
Duk sana'ar duniya, Allah ya ce, Annabi ya ce, shine number one. Wannan tafsirin Qur'ani, duk sana'ar duniya kowace bayar wannan ne a wurinmu, don ita wannan ita take gyara duniyar mu, take gyara lahirar mu. Wannan ita ce sana'ar, ita ce kuma asalin tabbas. Da kwamfuta ba Bature ya yi ta ba? To cyber security me a ciki? Yanzu wannan din bai fi mini ba. Wannan kacaniyar banza, ka ce wani abin da ka ce da abin nan Qur'ani, kuma ka ce wai mutum ya waye ya bashi. Ai shi din ne wayewa. In kuma kana ga ai na sha gaya muku, ka ganni ka ce ni dan gari kaza ne, ba kauye, ba zan kula ka ba.
Najeriya ba kawai ba zan kula ka ba. Duk inda Najeriya ka ce dan Afirka ne bai waye ba, bana musu. Amma daga ka ganni da harkar addini, ka ga Qur'ani, ka ce ba kauye ne, to anan akwai amsa. Kuma sai na nuna maka a duniyar ma kai ba kauye ne, mun fi ka wayewa lahira da duniya. So da ka karkata ba addinin mu. In ka ga dama ka zage mu, ka zagi ƙauyukan mu, ka zagi ƙasar mu da Afirka, amma addini kar ka taɓa shi. Nan no go area ne shi, ba a zuwa wurin, ba a zuwa shi. Shine wayewa. In kwa kai wannan ranar zaka gane kai ba ƙauye ne a duniyance da a lahirance. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala alam.